Ni da ya Sadam, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin ne da ya Sadam, littafi na 22. A littafin da ya gabata, littafi na 21, mun dakata ne daidai inda tun a mota Alhaji Auwal ke kukan zuci, idanuwansu sun yi jajir, babban tashin hankalinsa na rashin gawar ɗansa. Shi da ya ga gawar Sadam ɗin ma to da hankalinsa ma zai fi kwanciya, ya san da cewar ɗan nashi ya yi shahada ne tun da gurin yaƙi aka kashe shi, kuma dama mutuwa dole ce tana wuyan kowane musulmi. Ɓangaren Sule kuwa babu yabo babu fallasa, ya ɗan jimanta al'amarin amma ba sosai ba. Dama ai tuntuni ya sha faɗa masa cewar aikin soja aikin wahala ne da wasa da rai, gashi nan ya yi mutuwar wulaƙanci, mutuwar da ba a son a yi irinta. Ɗaya sashin na zuciyarsa kuma yana ayyana masa cewar buƙatarsa ta kusa ta biya, dama ce ta samu da zai mallaki Sayyada a hankalinsa a kwance. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wasu 'yan mata ne da ba za su wuce shekaru 13 ba suke tsugune gaban wani ƙaton ruwa da ke gudana gare-gare da shi. Kowacce ta sanya ƙwarya tana ta ɗebowa tana zubawa cikin fantekarta, suna yi suna ta rera irin waƙe-waƙe na ƙauye. Can suka dinga hango abu na biyo ruwa yana zuwa inda suke. Harira, ke Harira, kalli can, kalli can, gurin kamar mutum ne. Wacce ake kira da Harira ta yi saurin ɗagowa tana kallon gurin, ai kuwa lokacin fuskar Sadam ta bayyana sosai, ruwa ya yo sama-sama da shi sosai. A guje suka miƙe suka ranta na kare suna ta salati da ihu. Dab da za su fita daga gurin ne Jatau mai jakai ya dawo daga gona ya hango suna gudu karce-karce, ya daka musu tsawa tare da faɗin, "Harira, ba kwa da hankali kuke gudu, ina fantekun naku suke?" Suka tsaya suna haki da waiwayen bayansu. Jatau ya ce, "Menene a cikin rafin kuke irin wannan gudu? Ko dai maciji ne?" Harira ta ce, "Baba, ba maciji ba ne, mutum muka gani ruwa ya koro shi." Jatau ya ce, "Harira, yi min da Hausar da zan gane." Ta ce, "Baba, muna tsaka da ɗiban ruwa muka ga mutum a cikin ruwa." Jatau ya ce, "Ku mu je na gani." Maƙalewa suka yi suna jin tsoro, sai zazzare ido suke. Sai da suka ga ma ya shige gaba sannan suka rufa masa baya, gaban su na faɗuwa. Suna isa Jatau ya hango Sadam ruwa ya kawo shi bakin gaba. Jatau ya dinga salati yana kiran sunan Allah, ya juya da sauri yana kallon su Harira ya ce, "Ku yi maza maza ku je ku kira min Munka'ila a gona yanzu yanzu ya zo." Ai da sauri suka tafi suna mamakin wannan abu. Jatau ya ƙarasa inda Sadam ɗin yake kwance, bismillah, kana ya sanya hannuwa ya janyo shi daga ruwan. Gabansa ya ji ya faɗi. Ganin kaki na soja a jikinsa sai jikinsa ya dinga ƙyarma, yana jin kamar ma ya gudu ya bar shi. Mutumin ƙauye akwai tsoron soja da ɗan sanda. Daurewa kawai da ya janyo Sadam ɗin ya ƙura wa fuskarsa ido, sai salati yake, tabbas mutum ne kuma daga gani ma musulmi ne. Hannu ya sanya ya dinga danna masa cikinsa wanda ruwa ya cika ya yi tafsir da shi. Ruwa ya dinga bulbulawa ta bakinsa yana fitowa da hanci da kunninsa. Jatau ya dinga matsa masa ciki har sai da ma ya ga ruwa ya daina fita sannan ya ƙyale shi, ya sanya hannuwa a ƙirjinsa domin da ya ji shin yana da rai ko babu rai. Ɗas ɗas. Ya ji bugun numfashi. In ban da wannan babu abun da ke motsi a jikinsa. Hamdala ya yi cikin ransa da akwai sauran rai a tare da shi. Ya miƙe tsaye yana waiwayen bayansa, ya hango Munka'ila rataye da fatanya a kafaɗarsa. Su Harira na bayansa suna bin shi. Jatau ya ce, "Maza maza ka ƙaraso da sauri." Munka'ila ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Baba, lafiya dai wannan mutumin fa?" Ya ce, "Cikin ruwa muka tsince shi, da alama kuma soja ne, duba kayan jikinsa ma da kyau ka gani." Munka'ila ya ce, "Babu tantama soja ne baba, ga kayan aikinsa nan." Jatau ya ce, "Maza maza ka ɗauke shi mu je gida, yanzu na duba na ga ko akwai sauran na duba na na eh, yanzu na duba na ga akwai sauran rai a tare da shi, bai mutu ba." Munka'ila ya jefar da fatanyar hannunsa ya cicciɓi Sadam ya saɓa a kafaɗa suka kamo hanya suka fita daga garin, daga rafin nake nufi. Kan jakin Jatau ya kwantar da shi ya dafe bayansa. Jatau ya ja akalar jakinsa suka nufi gida cikin alhini da mamakin wannan al'amari. Ƙaton gida ne ginin jar ƙasa mai gajeriyar katanga da rufin azara. Gidan na da girma sosai da yalwar bishiyoyi na dirimi da giginya da darbejiya da sauransu. Ɗakuna ne guda biyu kacal a uban gidan, sai bukkoki sun kai aƙalla ba a ƙasar ba biyar masu ɗan tsali-tsali. Za ka gan su dai a ƙaton tsakiyar gida, garken dabbobi ne daban-daban yake kewaye da kowace bukka.
Da ɗan abun nan. Mata guda biyu ne a gidan wanda suka kasance matan Jatau mai jaki kenan. Hansatu ta share tsakiyar gida, Abu kuma tana ta surfen dawa a ƙaton turmi. Hira suke cikin fahimtar juna. Su Jatau suka yi sallama cikin gidan suka shiga. Amsawa suka yi suna masa sannu da zuwa. Ya amsa a gurguje ya ce, "Abu, maza maza yi shimfiɗa mana waccan bukkar da ke gyare. Na zo ne da baƙo. Yi mana shimfiɗa a can." Abu ta ajiye abin da take da sauri ta shiga ɗakinta ta ɗauko tabarma na irin abun nan ɗin nan kuma kun sani. Ta nufi bukkar da aka umarce ta ta shimfiɗa. Ta shimfiɗa tabarma, ta kawo wani zane ta shimfiɗa a kai. Ta fito da sauri ta ɗauko kofin silba daga ɗakinta, ta buɗe randa ta ciko ruwa a kofi ta kai ta ta ajiye. Tana fitowa Munka'ila ya shigo gidan da jaki wanda Sadam ke kai. Ke Hansatu tana gaban murhu ta yi saurin miƙewa tana dafe ƙirji. "Malam, me zan gani, soja a gida?" Ya ce, "Hansatu, ku kwantar da hankalinku, kun ji ko? Wannan bawan Allah a cikin ruwa muka tsince shi, yana buƙatar taimakon mu." Jikinsu ya yi sanyi da jin abin da mijin nasu ya faɗa. Jatau ya taimaka wa Munka'ila suka shigar da Sadam ciki. Cikin bukkar ya ce Munka'ila ya yi ƙoƙari ya cire masa duk wasu kayan nan, kuma kar ya bari a shigo da a samu dai a shigo da wuta. Kar ya bari su shigo, ya kawo dai abin da za a ya musu bayani su shigo da wutan da za su ji ɗumi. Munka'ila ce to. Miƙewa ya nufi ɗakin sai ya ɗauko wani ƙatoton abu. Yadi ne ina ga daga cikin kayansa ya koma bukkar. Sadam na kwance kamar ma matacce. Munka'ila ya cire masa kayan sojojinsa ya sanya masa wannan yadi, kana ya gyara masa matashin kansa. Jatau ya shigo da wuta cikin kaskon ƙasa wanda matansa suka tanadar masa, ya aje a gefe, ya zauna gefen Sadam ɗin, ya sanya hannuwa yana mai dafa ƙirjinsa, har yanzu yana jin ƙirjin nasa na harbawa. Hannu ya kai saitin hancinsa wai ko zai ji hucin numfashi, ya ji shiru. Munka'ila ya ce, "Baba, mu bari zuwa dare, idan numfashin nasa bai dawo ba sai mu kira mai gadi ya duba shi. Mai magani kai." Jatau sai insha Allah kafin dare numfashinsa zai dawo daidai, saboda ya shaƙa ruwa da yawa ne ya sanya ma, amma kaka yanzu babu wani sauran ruwa a cikin cikinsa, duk na matse shi. Shiru suka yi tare da zuba fuskar Sadam ɗin ido suna mamaki. Gaskiya duk inda aka yi a gurin yake, a gurin yaƙi ya samu wannan haɗarin, shi yasa ma suke so ya dawo hankalinsa ya faɗa musu wani gari yake su sada shi da danginsa. Ƙwaƙƙwaran likita wanda ya danganci ɓangaren ƙwaƙwalwa shine ya tsananta bincike akan Sadam ɗin. A take ya gano Sadam ɗin ya samu matsalar ɓacewar tunani sakamakon buguwar da kanshi yayi, yasa ya mance kansa, ya ma mance waye shi, ya ma mance komai da komai a rayuwarsa, ya dawo tamkar yaron da aka haifa yau wanda komai ya gani sabo ne a gurinsa. Dr. Abdullahi ya yi wa Malam Jatau bayani kamar yadda abun ya kasance. "Malam, wannan bawan Allah ba shi da taɓin hankali kamar yadda kuke zargi, lafiyarsa ƙalau, sai dai kan ya samu ɓacewar tunani sakamakon wani abu da ya faru da shi na buguwar kai ko kuma makamancin haka. Yanzu babban abin da za ku mayar da hankali a kansa shine ku dinga yi masa labaran abubuwa da suka gabata a lokacin da yake da tunaninsa. Kana kuma ya zamana kullum wani na kusa da shi na nuna masa abubuwan da yake yi yau da gobe, wanda ake so ya kasance tare da shi makusancinsa. In yana da mata to ita za ta ɗauki wannan nauyin. Insha Allahu kuna nan kuna nuna masa abubuwa da yawa, za ku wayi gari ku ga tunanin nasa da hankalinsa gaba ɗaya sun dawo daidai." Jatau ya yi shiru yana nazarin maganar likita ya ce, "To yanzu babu wani magani da za a bashi wanda zai yi saurin dawo da shi hayyacinsa da wuri?" Dokta ya ce, "Akwai magani, amma gaskiya mu nan ba ma da shi, dole sai an fita ƙasar waje za a yi masa aiki. Inda yiwuwar ya dawo daidai sai ya dawo, amma babban maganin wannan matsala shine wannan shawarwari da na baku, shi ya fi dacewa." Jatau ya ce, "To shikenan likita, mun gode ƙwarai, insha Allahu za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu." Likita ya haɗa wa Sadam magani masu kyau na sanya kuzari da cin abinci. Jatau ya biya kuɗi, Munka'ila ya riƙo hannuwansa suka fito. Sadam sai kalle-kalle yake a gurin tamkar wani wawa. Ya koma komai nashi babu kuzari sai ido kawai. Bayan fitar su Jatau, likita ya ci gaba da aikinsa. TV da ke manne a bango na aiki. Ya ɗaga kanshi ya ɗan kalli TV sai ga fuskar Sadam da kayan soja. Mai labarai yana faɗin, "Jama'a, wannan shine Kaftin Sadam Awal, ɗaya daga cikin sojojin da aka tura aiki Maiduguri wanda 'yan bindiga suka kashe shi suka kuma jefar Da gawar shi. Yau tsawon kwanaki 7 kenan da afkuwar al'amarin. Idan da wanda ya ga wani abu da ya dangance shi, to sai ya kira wannan namba domin ƙarin bayani. Da sauri dakta ɗin ya miƙe isa bakin TV ɗin, yana so ya tabbatar anya wannan fuska ba fuskar mara lafiyan nan ne da suka fito ba. Hotunan Sadam ake haskowa, wani da uniform, wani kuma da kayan gida. A take dakta ya gaskata shi ne. Da sauri ya ɗauki wayarsa ya saka namba da suka bayar. Ya hau kira, mintuna 2 aka ɗaga wayar, baki na rawa ya ce, "Yallaɓai, barka da aiki." General ya amsa da barka dai, ya ce, "Yanzu ina kallon labarai na ji ana cigiyar soja mai suna Sadam." General ya miƙe tsaye da gaggawa ya ce, "Eh, ƙwarai haka ne, shine ka ga wani abu da ya dangance shi ne? Don Allah kada ka ɓoye mana, kuma kada ka ji tsoro, matuƙar ka ga wani abu da ya dangance shi ka sanar da mu." Dakta ya ce, "Yallaɓai, shi kansa na gani, wani mutumin ƙauye ya kawo shi asibiti na duba shi." General ya ce, "Da gaske kake, dakta? Wani gari kake kuma wani asibiti ne?" Dakta ya ce, "Babban asibitin da ke Plateau, ni likita ne da ke duba marasa lafiya na ƙwaƙwalwa. Mutum ya kawo min shi ne kan in duba shi, suna zargin bashi da hankali, to sai da na tsananta bincike a kan shi na gane ba ma rashin hankali yake ba, kawai dai ya samu matsalar shafewar tunani sakamakon doguwar buguwar da kansa da ya yi, shine tunaninsa ya koma na yara ƙanana, wanda na dai ba su shawarwari sosai dangane da yadda ma za su yi lafiyarsu ta dawo." Janar ya ce, "Babu shakka jikina na bani Sadam ne, dama ni tuntuni nake zargin yana raye bai mutu ba. Allah ya sa ka san wani abu da ya danganci mutanen nan da suka kawo shi." Likita ce, "Yallaɓai, wallahi ban san komai ba sai bayan ma sun fita da kusan mintuna 30 sannan na ga abin da ke da akwai. Amma ina zargin kamar mutanen nan daga yankin wani gari suka fito, wato daga dai yankin wani gari na ɓangaren Jos. Idan an tsananta bincike ma ba za a rasa su a cikin ƙauyuka da ke garin ba." Janar ya ce, "Hakika ban samu labari mai daɗi irin wannan ba likita, mun gode ƙwarai da gaske. Za mu kuma shirya zuwa garin domin dai mu tsaurara bincike ko Allah zai sanya a dace." Jatau ya tara iyalansa ya shaida musu yadda suka yi da mai gari. Matuƙar bai sallami Sadam nan da watanni 3 ba, to babu shakka zai bar masa garinsa. Sannan kuma ya shaida musu magana da dakta ya yi kan Sadam ɗin, dole a dinga kula da shi, ana sanya shi nishaɗi. Saboda haka kowa sai ya ɗaura ɗamara dawo da hankalin Sadam ɗin tunaninsa. Har ta ce, "Baba, ni zan dinga yi masa tatsuniya." Munka'ila ce, "Ni kuma ma zan dinga zuwa gona da shi ina koya masa ayyuka." Abu da Hansatu suka ce, "Mu kuma za mu dinga masa kula da shi, za mu dinga kasancewa masu kula da shi da faɗa masa duk abubuwa da ya kamata. Insha Allah." Jatau ya ce, "To masha Allah, Allah ya taimake mu kan abin da muka yi niyya." Munka'ila ya miƙe nufi bukkar da suka sauƙi Sadam ɗin a ciki. Ya fito da kayan sojojinsa ya zube masa a gabansa yana ɗaɗɗaga masa su. Sadam ya tsurawa kayan ido yana kallon sa, shi ma sai ya sanya hannuwa yana ɗaɗɗagawa yana murmushi. Munka'ila ya ji wani abu a cikin aljihun wandonsa, sai ya zura hannuwa ya fito da kayayyakin ciki. Wallet ɗinsa ce da wayarsa sai agogonsa, su ma duk a zube, ya zube masa su a gabansa. Sadam ya ɗauki ɗaya yana dudduba, yana so ya fahimci wani abu dangane da kayan amma ya kasa, sai ya ɗauka yana wasa da su kamar ma yaro ƙarami yana ta duddubawa. Munka'ila ya ce, "Baba, wannan wayar tashi za ta taimaka mana sanin daga ina yake, duk da cewar ma bai zama lallai ma wayar ta yi aiki ba, amma zan je bakin kasuwa idan masu caji sun kunna in ji sai su sanya in gani ko za ta yi. Idan ma ba za ta yi ba sai a cire layin, akwai abokina Haruna da ke amfani da waya, sai in bashi ya sanya a wayar shi. Ta nan za mu samu namban wani daga cikin danginsa sai mu kira mu sanar da su halin da ake ciki." Jatau ya ce, "Babu shakka wannan shawara taka ta yi kyau Munka'ila, yanzu ka tashi ka je bakin kasuwa ko Allah zai sa a dace." Munka'ila ya yunƙura da ƙyar a hannun nasa. Sadam ya danƙe masa hannuwa yana ta ƙoƙarin ƙwace wayarsa, ya ce, "Ka bari yanzu zan dawo maka da ita." Shi ma ya ce, "Ka bari yanzu zan dawo maka da ita." Munka'ila ya kalli Jatau ya ce, "Ka gani ko baba, ya ƙi sakin wayar." Sadam ya maimaita abin da Munka'ilan ya faɗa. Jatau ya dinga rarrashin Sadam ya saki wayar. Sadam ya sha kunu ya ƙi sakin wayar. Harira ta ce, "Baba, ku ƙyale shi mana, wataƙila ya soma dawowa hayyacinsa tunda dai kuka ga ya ƙi sakin wayar." Abu ta ce, "Kawai dai kai Munka'ila ka yi dubara ka cire layin sai ka bashi wayar." Ai kuwa haka aka yi, Munka'ila ya cire layin ya bashi wayar. Ya karɓa yana murmushi sai shafa fuskarsa yake. "Haba Sayyada, wannan wace irin rayuwa ce kike so ki jefa kanki a cikinta? Wannan yaro dai da kullum kike kuka a kansa ya riga ya mutu, ba zai dawo ba. Shi da ya tafi bai gaggawa. Haka nan ma mu da muke zaune a nan duniyar ba mu yi jinkiri ba, muna jiran lokacin mutuwar mu. Rigar kowa ce, Allah ya ɗauki ran Sadam ne a sanda ya so. Sai ki haƙuri ki bi shi da addu'a, ita ce magani."
Ba za ki zauna kina kuka kina ƙara masa azaba ba. Baba Ladidi ce ke yi wa Sayyada wannan magana. Hanci ta shaƙa ta goge hawayen fuskarta ta ce, Baba, Baba, ku daina cewa ya Sadam ya mutu, ni fa kullum muna tare da shi, sai ya zo mun yi hira mun yi wasa da dariya, kuma ya ce zai dawo insha Allahu. Baba Marka ta sanya salati tana tafa hannuwa ta ce, anya Sayyada, anya kuwa, kar fa ki zauce. Ta ina kika ga wanda ya mutu ya dawo? Ai in an mutu ba a dawowa, sai a Darussalam za a haɗu. Ta ce, to wai ku da kuke wannan surutu kun ga gawarsa ne? Ku bari mana ku ga gawarsa sai ku tabbatar da abin da kuke zargi. Ko jiya na ji Abba suna waya da shugaban su Sadam ɗin na gurin aikin su kan cewa an samu labarin an gan shi tare da wasu mutane a garin Jos. Ku fitar da ku ga Abba, ba ga Abba ya yi can suka nufi domin dai dubawa. Baba Ladi ta ce, ka ji wata magana ko? Ai dama yanzu mutane za su yi ta yaɗa jita-jita saboda kawai dai su samu kuɗi. Ni dai kan na san wannan yaro ya rasu, tunda dai ita mutuwa ba a wasa da ita. Shi ma abban naku wahala ce kawai bata ishe shi ba, shi yasa ya bi su suke ɗaukar maganganun mutane. Kawai dai ya zauna a gida ya ci gaba da yi wa yaransa addu'a domin ita ce ta dace da shi. Jiya da na kusa ma raba dare ina yi masa addu'a, ina kwantawa bacci na mafarki da shi yana cikin walwala da farin ciki, ya yi ta min murmushi, alama ma sun nuna yana cikin rahamar Ubangiji. Sai da ta ce, addu'a dai ba a ce ki fasa yi masa ba, amma ki daina cewa mijina ya mutu, yana nan a raye bai mutu ba. Baba Ladidi ta ce, ke ce mahaukaciya ai da kika ma kasa tawakkali, iyayensa ma sun yi sun haƙura, amma ke kin ki, kullum kuka da rashin cin abinci. Kanki zaki cuta, shi yana can Allah ya sada shi da matan aljanna, hurul aini ne ko nurul ini. Takaici ya sanya sai da fashewa da kuka ta kwantar da kanta, ba ta sake cewa komai ba. Baba Ladidi da Baba Marka suka dinga yi mata faɗa da kawo mata misalai, sai da na jin su ta yi shiru da bakinta. Haka mama ta shigo ɗakin tana jin abin da ke faruwa, ita ma ta zauna tana mata nasiha. Sai da jin su kawai dai take, ita fa ba dan ta san hukuncin wanda ma ya kashe kansa ba da to ita ma da ta kashe kanta ta huta da wannan kunci da damuwa da take ciki. Sulai ne ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da ki, yana sanye da ƙananuwan kaya, ya yi kyau sosai, ƙamshi sai tashi yake a jikinsa. Suka gaisa da mutanen ɗakin, ya kalli Sayyida da ke kwance tana kuka, magana ya ta mata ta yi masa banza, yayyayi ta kula shi ta ƙi kallonsa, mugun haushinsa take ji har yanzu bai mata gaisuwar mutuwar mijinta ba. Baba Ladidi ta dinga surfa mata bala'i, dan ubanki ba gaba yake da ke ba har zaki shigo ɗaki ki kasa gaishe shi, yana yi miki magana ma kina wulaƙanta shi, shine ma ya kashe miki mijin naki ko kuwa? Sha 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 mara tawakkali kawai. Sai ya da kukanta ya tsananta, a guje ta miƙe ta shige kuryar ɗaki ta afka kan gado, kuka take ranta kamar zai fita. Tsayuwarsa ta ji a kanta, ta ɗago da sauri suka haɗa idanuwa da shi, murmushi ya sakar mata, ta yi bala'in shan kunu tana ɗauke kanta. Ya ce, baby, me ne miki kika tsane ni? Me ne miki kika tsane ni? Me na yi miki? Na lura ma tun da Sadam ya mutu ma kika daina amsa gaisuwata. Hannu ta ɗaga masa da sauri ta ce, ya Suleiman, ina ganin mutuncinka, wallahi kar ka sake cewa mijina ya mutu, bana so. Ya buɗe baki yana kallon ta tamkar zai yi magana kuma sai ya fasa ya ce, to shikenan, tunda dai ba kya so ba zan sake ba baby, amma ki dinga amsa gaisuwata. Sadam kuma ba ni na kashe shi ba. Ba ni na kashe shi ba, lokacinsa ne yayi. Tsaki ta ja ta miƙe da sauri ta bar masa ɗaki. Ya bi ta da kallo cikin mamaki, tabbas zai sha fama da yarinyar nan kafin nan ta dawo gare shi. Yanzu ya lura ta ɗauki karan tsana ne ta ɗaura masa, amma ya san zai yi mata. Me zai mata? Zai mata ma zai maganinta. Suleiman na fita kira ya shigo wayarsa, ko da ya duba ma sai ya ga sabuwar namba, sharewa ya bai ɗaga ba har ta katse. Wani kiran ya sake shigowa, tsaki ya ja ya ɗauka ma ba tare da ya yi sallama ba. Munka'ila ya ce, salamu alaikum, halo. Sule ya ce, wa alaikum salam, da waye nake magana? Da sauri Munka'ila ya ce, kana magana ne da Munka'ila Jatau mai jaki daga garin Jos cikin ƙauyen Ɗan Marke. Sule ya ce, oke, lafiya dai ko? Munka'ila ya ce, yauwa, kana ji na ko? Yau tsawon kwanaki 3 muka tsinci wani mutum a cikin rafi, ruwa ya kawo shi bakin gaɓa. Ko da ma muka duba sosai sai muka gane cewar soja ne saboda tufafin da ke jikinsa. Tsawon kwana 3 ya dawo hayyacinsa, sai aka samu matsala bai dawo tunaninsa ba. Muka kai shi asibiti, likita ya tabbatar mana da cewa tunaninsa ya shafe gaba ɗaya sakamakon doguwar buguwar da kansa ya yi. Bayan mun koma gida ne mun kai bincike Cikin kayansa muka ga wayarsa. To wannan damar da muka samu ya sanya muka ɗauki layin nasa muka sanya a wata wayar, sai muka ci karo da namban ka kacal a layin, shine muka kira domin dai ka yi mana ƙarin bayanin. Tun sanda Munka'ila ya fara bayani gumi yake tsiyayowa a cikin jikin Suleiman. Kansa ya dinga sarawa, Sadam bai mutu ba, yana nan a raye. Maganar zuci yake, ashe ma ta fito fili. Munka'ila ce, eh ƙwarai kam, yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya, sai dai kuma ma tunaninsa kan ba tare yake da shi ba. Zufa ta ko ina ke ɗiga daga jikin Suleiman. Baki na rawa ya ce, idan na zo garin Jos a ina zan same ku? Munka'ila ce, kana zuwa ka je tasha sai ka ce motar ƙauyen Marki zaka shiga, idan an sauke ka sai ka kira wannan namba da na kira ka da ita, insha Allah zan zo na ɗauke ka. Sule ya ce, gani nan zan shigo mota na zo. Kashe wayar yayi gaggauce ya afka motar sai ya fice daga gidan a guje. So yake ya gaskata shin Sadam ɗin ne ko kuma wani daban, ba wai zai je garin ne ba don ya ɗauko shi ba, a'a zai gani da idonsa shin da gaske ne Sadam ɗin na raye ko bai mutu ba. Shin da gaske Sadam ɗin na raye ko ya mutu? Munka'ila na gama waya da Suleiman sai suka yanke shawarar zama su jira shi da abokinsa Haruna. Suka samu wani guri a cikin tasha suka zauna jiran isowar Suleiman ɗin, duk da ma ba su san daga wani gari zai taho ba, amma dai tun da ya ce musu yana kan hanya za su zauna zaman jiransa domin dai kar ya zo a samu wata matsala, duk da cewar akwai lamban da zai kira ya same su. Suleiman ya dinga share gudu akan kwalta, burinsa kawai dai ya gan shi a garin Jos tun to. Kun san dai tsakanin Jos da Kaduna babu wata tazara mai ɗan tsayi sosai, don haka ma cikin ƙanƙanin lokaci suka isa jihar Plateau. Kai tsaye ɗauki hanyar ƙauyen Ɗan Marke, yana shiga tasha sai ya ɗauki wayarsa ya kira lambar da suka bashi. Ringin ɗaya ta yi, Munka'ila ya ɗaga wayar, kasancewar dama wayar na hannunsa yana jiran tsammani. Suleiman ya ce, gani ina iso cikin tsohuwar tasha. Munka'ila ce, to shikenan, mu ma muna cikin tashar, sai ka tsaya inda za mu ganka. Suleiman ya ce, babu damuwa, ina tsaye daidai wata bishiyar mangoro, akwai mai abinci a gurin. Kai tsaye su Munka'ila suka nufo gurin da ya kwatanta musu. Ganin hamshakin Alhaji a jingine da babbar mota ya sanya jikinsu ya yi sanyi, suka ƙaraso inda yake tsaye suna masa sannu da zuwa. Suleiman ya ce ba tare da wani ɓata lokaci ba, ku kai ni na ga inda ɗan uwana yake. Ƙofar mota ya buɗe suka shiga. Shi ma ya shiga motar ya tashe ta, suka nausa cikin ƙauye wanda yake da tazara sosai tsakaninsa da cikin gari da kuma bakin kasuwa. Da ƙyar Sule ya samu gurin da ya yi fakin ɗin motarsa suka fita gaba ɗayansu. Suleiman ya dinga bin garin da kallo yana mutsuke fuskarsa, wai mutane masu rai ke rayuwa cikin wannan ƙauye da ko wutar lantarki ba sa da shi, sai uwar tafasa tafasa da ta cika garin. Dole ƙwarika da sauraye su addabe su, shi kam ko da za a biya shi ne aka ce ya zo ya zauna cikin garin nan, wallahi ba zai iya ba. Sadam na zaune kan tabarma a tsakiyar gida, Harira ta sanya shi a gaba tana masa tatsuniya, sai murmushi yake yi yana kallon fuskarta, gani yake kamar ma ya santa sosai, yarinyar ta yi masa kama da wata yarinya a lokacin ƙuruciyarta. Harira fara ce tas siririya, don har ta fi Sayyada sirantaka, tana da idanuwa manya-manya, fuskarta a mulmule sumul, amma kuma bata kai tsawon Sayyada ba, kuma ma Sayyada ta fi ta yalwar gashi. Assalamu alaikum. Sallamar Suleiman a cikin gida ta sanya Sadam ɗin ɗagowa a firgice yana kallon bakin ƙofa. Suka haɗa ido da ɗan uwan nasa sai ya ƙura masa ido ƙurr yana kallon sa. Shi kuwa Suleiman kallo ɗaya wa Sadam ɗin ya ɗauke kansa da sauri, gabansa ya tsananta faɗuwa, tabbas shi ne. Dama ashe da gaske waɗannan mutane suke, ashe dama Sadam ɗin bai mutu ba, yana nan a raye. Nan da nan ya aro wata fuskar da ba tashi ba, haɗe da fuskar ya haɗe fuska sosai da sosai, ya zauna a shimfiɗar da aka yi masa Sadam ɗin. Aka yi masa. Ya ƙi kallon inda Sadam ɗin yake. Hansatu ta kawo masa ruwa cikin kofin silba, ya ɗauke kansa yana yamutsa fuska. Hansatu da Abu suka zazzauna suka gaishe shi, ya dinga amsawa yana yamutsa fuska. Abu ta ce, ga shi dai ka zo, malam kuma ya fita, sai dai yanzu a kira shi. Munka'ila ce, dama yanzu nake wannan tunanin. Ya kama hanya zai fita, Suleiman ya ce, ka ga dakata, kar ka kira shi. Ina ganin da ka kai ne za mu yi maganar ma a can yafi. Munka'ila ce, to babu laifi. Suleiman ya kalli gefen da Sadam ɗin ke zaune ya sake tamke fuskarsa ya ce, wannan dai ba shi ne ɗan uwana da kuke magana a kansa ba. Dama na zo ne domin idanuwa na su tabbatar min ni ma nawa ɗan uwan sunansa Sadam, amma kuma ba soja ba ne. Ina so ku kalle ni da kyau, ku kalle shi, idan mun yi kama da shi sai ku faɗa min.
Dukkaninsu suka mayar da kallon su kan Sadam da ke ta faman kallon Suleiman ɗin yana murmushi. Hansatu ta ce, babu shakka babu ba ku kama ba ko kusa ko alama, kai da gani ma kai ba Fulatani ne, shi kuma da gani ma ba Barbare ne, domin dai fatar kuma ba ɗaya ba ce, kuma ma ba kwa kama. Suna ne dai ya zo iri ɗaya. Suleiman ya ce, ni nawa ɗan uwan kamar mu ɗaya da shi, tamkar ma an tsaga kara, haka ma muke kama da juna. Maganar kuma kun ga namba ta a wayar shi, hakan na iya faruwa mai bi ma daga kamfani na ne, don haka ni bana da wata alaƙa da wannan bawan Allah. Amma kuma na ɗauki alƙawarin zan taya ku cigiya ko Allah zai sanya a samu danginsa. Duk jikinsu ya yi sanyi sosai, musamman ma Munka'ila, dukkaninsu kuma sun amince da maganganun da Suleiman ɗin ya faɗa musu cewar Sadam ba ɗan uwansa ba ne sam, ba su haɗa wata alaƙa da shi ba. To, a nan wurin za mu dakata a littafi na 22, sai mun haɗa littafi na 23 don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da na 22 ko?